Illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai sauri i nutsu, i ɗora Jibril akan gadon haske, ya ɗau maficin haske, fifita haske, suka ga shi ne shugaba agun, kuma shi ike wa Jibril biyayya. Jibril nutsuwarsa ta dawo. Wannan mala'ika ya ce, ya ku mala'ikun Allah, duk mala'ikan da Allah ya ƙaga tun daga sama'ud duniya har nan har al'arshi, har mala'iku rafu-rafu masu ɗauko Ƙur'ani a fada Allah, wannan ne shugabansu. Kuma duk wani annabi da Allah ya aika duniya, Allah bai yarda da duk wani mala'ika je ba sai wannan. Shi zai je. In ƙasa za a hallakar, jagoranta wannan ne. Shi ne shugaban mala'ikun duniya kuma shugaban mala'ikun sama. Ya shugaban mala'iku, ina za ka? Ice zan je inda Allah ya ƙago jannatu adanin. Ice kai ka bi mu sanin Allah. In an kasa tafiya gida 70 ba ka ɗau ɗaya ba, gashi ka gaji, kuma ga tafiya a gabanka, amma ka koma ka ce da Allah ya kai ka da ikonsa. Haka idawo Sidratul Muntaha, ijefar da goshinsa ƙasa. Ya giyasal mustagisin wa ya ilahil alamin wa ya rabbul arshil azim, ni bawanka ne Jibril, Allah na gaji, ya kai ni. Allah ce kun zamo, fa yakunu, sai rinka zamowa agun kibta ido sai gashi agun. Matar aljanna ce ta leko, sai wani murmushi. Jibril sai faɗi ya sujada yana subhana rabbiya a'ala, subhana rabbiya a'ala. Ta ce, a mala'ika me kake yi? Sai ce ina tsarkake ubangiji na ne. Ta ce ai ni mata aljanna ce, na fito da haƙori na na tsakiya ƙwaya ɗaya. Sai ya ɗago ikalle ta, sai ce annaba ke matar waye? Sai ta ce a ni ba matar annabi ba ce, akwai wani dai annabi ana ce masa Annabi Muhammadu, to ba shi ba, ni ina ɗaya daga cikin matan al'ummarsa. Sai yake gaya manzan Allah wannan labari. Ka san al'ummar manzan Allah ɗin nan girma ne da ita, tana da daraja. Allah ba ta wata mazaya wacce in muka tsaya kan mazaya kawai sai mu gode wa Allah. Allah ya yi alƙawarin ba zai fushi da mu ba wannan al'ummar. Ko ba komai na isa ba, abu biyu ne: Alƙur'ani, Annabi Muhammadu. Ƙur'ani yana cikin mu, yana kayuwan wasu daga cikin mu, wani ya haddace, wani ya rubuta. In Allah ya kama zai jefo bala'i, da ya kalli wancan hafizin sai ya ce saboda wancan mala'iku ku ƙyale su. Kaga mun samu darajar wa Alƙur'ani. Kuma ga da'irori da ake ta yi, ana ta yawan faɗar salatin manzon Allah a ciki. Jibrilu ne na taɓa faɗa, ya sallah raka'a huɗu, kowace sujjada ɗaya sai da ya shekara 800 goshinsa yana ƙasa. Kuma ka duba fa, ɗayan su ya sallah raka'a biyu. A sallah akwai tunani, akwai susa, akwai ɗan waiwaye ma a cikinta. To Allah ya san mu ko? Eh, duk ya gama sanin mu. Ice zai mun sallah raka'a biyu, Jibrilu na rantse da zati na zan karɓi wannan sallah fiye da taka. Ice Ubangiji saboda me? Ice saboda kadarin Annabi Muhammad yana cikin su. To sa duk abin da za mu yi, Allah yana duban manzon Allah yana ƙyale mu, yana duban Alkur'ani yana ƙyale mu. To mala'ika Jibrilu a nan ya ce ya wahala. Na biyu, Namaruzu ɗan Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim ɗan Taraka, ya sa an ɗaure shi akan ya karya ma gumaka. Aka haɗa wuta wanne duniya wutar ta gagare ta. Mala'iku suka yi magana kan wutar, Allah ma da kansa sai da ya magana akan wutar. Amma aka ware mutane za a cilla Annabi Ibrahim. Mala'iku, tsarki ya tabbata ga Allah, ga bawanka kalilinka za a sa shi a wuta. Allah ya ce ku je mala'iku, in yana da buƙatar neman taimako ku yi masa. A takaicen datse, duk mala'ikun Allah yawanci manyan sun zo kawo taimako gun Annabi Ibrahim, ice baya buƙatar taimakon. Na ƙarshe Jibril ce to ya Khalilur Rahman, ka nemi taimakon sarki a Rahama. Ice haba Jibrilu, Allah fa ba makaho ba ne, ba bebe ba ne, ba kurma ba, ba wanda baya nan ba, yana nan a kansa ma kuma ake yin wannan, me zan ce masa? Kaga abin da ya gaya maka kenan. Aka cilla Jibril ita buga, ya ce ya tafi kan wutar. Allah ya ce Jibrilu, kafin Ibrahimu kai ije kan wutar, ka je aljanna ka ɗauko masa riga ka saka masa, ka ɗauko darduma ka ajiye ma akan gudan garoshin wutan, sannan ka ɗauko kofi na ruwan salsabilu ka ajiye mar, ka ɗauko tufa da dabino da inibi ka ajiye masa, ka ɗauko matasan kai ɗaya na ka ɗaya na ƙafa ka ajiye masa. Yana faɗa igan shi da abinci da abin sha kuma akan abun hutawa. Jibrilu ya ista'ari, ya aro sunan Allah, ya ce ya hayyu, ya damƙo kayan, ya ƙayyimu, iwatsa kowanne ya je kama aikinsa kawai. Dama Allah ne mai aikin, shi faɗa ne nasa. Ka san da annaba da mala'iku haka suke yi, da abu ya ɗaure musu kawai sai su tafi gun mai shi.
Suna cewa Allah, shi kuma Allah sai ya aiki. Kaga riga to ya tafi, riga ta shiga. Yana dab da zai faɗa wutar, sirrin hasken Annabi Muhammadu alaihi salam ya fita idda harshen wutar, sai ta koma garaushi gaba ɗaya. Sirrin wutar, harshen ya mutu kawai, sai ya faɗa kai. Yana zama sai Annabi Yahuda nan ƙirjin Annabi Ibrahim sai ya shiga. Ita ya wahala a wannan lokacin. Duk wutar da take duniya da Allah ce wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, sai da aka yi kwana 40 duk wutar duniya ba dafa abinci ba. Waccan wuta Allah ya kira, duk wuta ta karɓi kira. A zo a dafa, a dafa, da an taba sai a ji sanyi garau. In an taba wuta a ji sanyi. Hankali ya tashi, ba abin da za a dafa nama. Sai rana za a je a ɗora kan dutse ta dakar ta da kai yana wari dan bala'i, haka za a ci. To dole sai an ci. Haka aka rinka yi. Na uku shine wannan lokacin da manzo Allah ce zakara da izinin Allah fito daga cikin wannan dutse. Allah ya ce Jibrilu, kafin leɓen ma'aiki na sama ya haɗe da na ƙasa, ga zakara na a saman saman bakwai, ka ɗauke shi ka nitsa da shi ta ƙarƙashin dutsen, ka hudo da shi ta saman dutsen, ya ba da shaidar ni Allahu ni na aiki Annabi Muhammadu duniya alaihi salatu wasalam. Haka aka yi. Annabi yana rufe baki kawai sai ga zakara, kansa na azurfa, ƙirjinsa na dinariya, gashi na zuwa ƙarshe. Izo ya kalli manzon Allah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah, kamar inda asalin dutsen yayi. Bayan ya gama, a ƙarshe sai ga wasiƙa fara ta azurfa ta fito. Manzon Allah ya ɗauko ta, yana ɗauko ta ya riƙe a hannunsa. I kiran zakara ya amsa, wani ce kai ma'aikin Allah ne. Ice in ka yadda kai kiran sunan Allah wanda muke a Maka. Kiran sallah da ake na Maka ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan sai a yi sallah. Dama ku kalmar nan biyu ake a cikin kutu kuma a hankali. Sai da wayannan biyun, Hamza, Umar radiyallahu anhu ma suka musulunta, sannan aka samu damar kutun ai haka da shi ai kiran dan sautin ya fita. Amma wancan haka ake Allahu akbar, Allahu akbar, saboda dokar kafirai sun ce sun hana kiran sallah, sun hana sallah. Kisa sai ai dan ma shi kiran sallah ina da matsayi da martaba a gun Allah. Kisa manzo Allah ce duk mutumin da ya kiran sallah shekara ɗaya, Allah ya jauta ma aljanna. Shekara ɗaya, haka manzon Allah ya ce. Babun Buhari, babun kiran sallah, babun azani, ana manzo Allah ya faɗa. Yace duk wanda ya kiran sallah na shekara ɗaya dan Allah, Allah ya wajabta masa aljanna. Kaga aiki ne mai wahala, zaka taya cikin dare wajen asuba ɗin nan, ko lokacin ruwa ko lokacin sanyi, kakkai fashi, sai ka wata 12 kana kiran sunan Allah. Mala'ikun gun su rubuta maka, aljanun musulmi su rubuta maka, ganyen bishiya ya amsa maka, duwatsu su amsa, duk mai kiran sallah har yau haka hadisi manzon Allah ya nuna. Saboda girman kiran sallah, shi sa manzon Allah ya ce wurin sahabi, ka ce zaka tafi daga waje kaza zuwa waje kaza, daji ne, kakkai sallah, kai mata kiran sallah ko kai ɗaya ne. In ka zo kana sallah, mala'ikun Allah na dajin su za su bayan ka kuyi sallah tare da su. Mutukar kai mata wa kiran sallah wannan sallar kaga shi ɗaya ne kuma haka yi. To zakaran yayi wannan kiran sallah, kiran sallar Madina kuma dama na faɗa, na ce kiran sallah wannan da muke yanzu ba aya Qur'ani bace, ba hadisin manzon Allah ba ne, mafarki ne na sabon manzon Allah. Wannan kiran sallah wannan muke yin sa yanzu, shi sa mafarki yankin annabta ne. Manzon Allah ce kaso 60 daga cikin 100 yana tafiya a mafarki ne, kuma yankin annabta ne. Ba annabin da Allah zai aiko shi duniya sai an yi mafarki da shi, ko shi ya mafarkin shi kansa annabin. Wannan dama haka yake. Mafarki kuma wani ana samun sa sadiki, wani kazibi, wani mai na gaskiya ne mafarkin, wani kuma mafarkin na ƙarya ne. Na ƙarya shaidan ne yake shiga, na gaskiya kuma daga sarki Allah yake zuwa kai tsaye. Na Madina, an koma Madina, sabon manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce ya ma'aikin Allah, me za mu ilani mu sanar da kiran sallah kowa ya fito? Sai ce ku bani shawara. Ya ce na iya busa a ban ƙahon barewa in yanka shi, ka ce busa uku zan a ciki ko biyar ko bakwai, in na busa da an ji sai a to. Sai annabi ce a'a, aikin Yahuda ne wannan. Wani ce to ya ma'aikin Allah, a bani ƙarfi yana guda biyu man karafe in kaɗa kyalan kyalan in bi layi layi da an ji a fito. Ce nasara ne za su yi. Wani ce to ya ma'aikin Allah, a haɗa wuta man da an gani a to. Ce na cikin gida bai san an haɗa ba, majusawa kuma ita suke bautawa. Ya ma'aikin Allah, shawarar mu ta ƙare, ba mu taka. Sai ce shawara ta, ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu makiran sallah. Ka ji abin da annabi faɗa wannan dare. Sai na Umar, a ba Haruza da sauransu, aka ɗauke su tun daga Madina Aka kai su Maka a mafarki, suna ɗawafi ana cewa ce ne Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu ba tare tarji'i ba. Sai da aka yi guda huɗu, sannan aka zarce da kiran sallah gaba ɗaya. Ɗaya ne kawai ba a mafarki ba bayyana a fili a bakin ɗaya daga cikin sabon manzan Allah, shi ne Sayyidina Bilal. Asuba ta yi, manzan Allah bai tashi ba, ta koro ta koro, Bilal ilaika ce as-salatu khairun minan nawm, sallah ta fi alkhairi daga bacci. Sai manzan Allah ya buɗe ido, ya alwala, aka yi sallah. Ice Bilal ya ka wannan gun ya daɗi, a sa shi a nan a kiran sallah, a nan gun za a saka shi. Mai kiran sallah ina daga cikin sunnarsa a cikin kiran sallah asuba ya ce as-salatu khairun minan nawmi, kamar inda manzon Allah ya tabbatar da shi bayan Bilal ya faɗa. To wannan tasa annabi sa aka sanar da Aba Mahzur, dan dangi ne, yana cikin Banu Kila, yana ɓoye musuluncinsa. Annabi ce kai za ka yi kiran sallah, kana da murya. Da izo iran ga daso ɗaya ina biyu, sai dangin suka fito, la kai ne? Sai haka ashhadu an la ilaha illallah. Annabi kama gashin kansa ice irfa sautuka, daga muryarka. Sai sake rangada da kyau. Za ga mai kiran sallah wani yayi sobi kaɗan, ya ɗan yi wani kalmomi, sannan ya sake miƙewa da kyau. To da wannan yawan nan da wannan ya zarce gaba ɗaya duk ɗaya ne, duk wanda kai sunnar manzon Allah ce, kowanne an yi shi a gaban annabi. Bai ce kuma kai da kai wancan bari ba irin wannan za ka yi, kai da kai wannan bari irin wannan, a'a, kowanne ya bari ana yin sa. To a ƙarshe annabi alaihi salatu wasalam ya ce da Abaja ga wasiƙa ta, suka ce ta yi, to ku bani hankulanku da idan ku suka bashi. Yana buɗewa sai ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi alaihi salatu wasalam a jikin mai, a jikin wannan wasiƙa. Abaja ce yayi duk abin da muka tambaye ka kai kayi, amma abu ɗaya rage ma, wannan wasiƙa ka a ninke ta, a bata a tsaye ta koma bakin zakara, in ta toka dai bakinsa kai ba annabi bane. Duk wannan abin da ya ba. Sai annabi ce Abajal, ko kana so a ƙara mata faɗi da tsawo? Ice kai da na ƙara yaƙini a raina kai annabi ne. Annabi buɗa ta, i buɗa ta, sai da hannunsa nan ya taɓe, nan ma ya taɓe. Sannan ya riƙe ta ce ta yi ma haka? Ice ta yi. Annabi sai ya ce da zakaran buɗe bakinka, ka bi Allah ka bi manzan Allah. Leɓen zakaran na ƙasa sai ya ƙasa, na sama ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi, ya hankace a baja al'e haka a bakin zakaran, ya ce wai ai ba wasiƙa ba, ni ma na shige bakin wannan zakaran. To da ba yana ganin ƙaramin abu kawai ba zai shiga ba. Sai annabi sa masa ya haɗe koma, zakaran ya rufe bakinsa, ina koma Jibril ya riƙe shi. Manzo Allah ya ce dutsen haɗe karabi haɗe, koma ka bi Allah ka manzan Allah. Iran kofoyo annabi dawafi, sannan i juya ina tafiya wahainiya, in ya gaba ya dan tsalle kaɗan ice la ilaha illallah, wai wai ice Muhammadu rasulullah. Haka i koma can yadda su. Annabi ce haɗe ka tsoke asalin inda kake, i koma komai ba fa'un nas na wajen. Sai suka gano cewa wannan abun ba tsafi bane, wannan abun ba rufa ido bane, da tsafi ne ko rufa ido da sa Abajar sun yi shi, dan sun buga sun buga ba hanya. To aka biyo annabi ana ta kabbara ana ta hailala. Abaja ina cewa ai ba a gama ba, suna ai magana ta kare. To da aka rako annabi sai suka ce to ya ma'aikin Allah, wallahi mun yadda kai annabi ne kuma Allah ka gaskiya ne, amma sallah ce ba za mu yi ba. Saboda me? Suka ce sa Abaja sun sa dokar sallah, sun ce kada ai sallah, duk wanda ya za su kashe shi. Kuma ya ma'aikin Allah, duk wanda zaka ji an cewa ya mutu ɗin nan fa, su suke haura ta saman gida su ɗau matashin kaba su shaƙe ma sahabi su kashe shi, a waye gari ya mutu saboda sun ce kai sallah yayi. Sai annabi ce to ku je ku riƙe min la ilaha illallah, kowa irin ka cewa la ilaha illallah, kar ku rabu da ita. Kuma sannan in kun shiga cikin ɗaki ba kowa, cikin duhu, ku rufe ɗakin, kai sallar raka'a biyu ko a wani hali. Kaji yadda annabi ya gaya musu. Shi yasa mu yan gata ne, kullun sallah biyar muke. To su can a wannan lokacin an samu wannan bai taɓa ma sallah ba, kuma da yake rahama ta Allah ne, Allah ya masa rahama, saboda me ya bi wancan shi ma sunnar da aka ɗora shi a kanta. To a baja bayan manzo Allah ya tafi da wa'ancan rauna nan sun yi imani, sai ya ce da Asi dan Wa'il da Utuba a ɗauko diga a tono wannan dutsen, a fasa shi, a ɗauko zakara a yanka, a soya, a kira shi, a ce tashe shi. Ana haƙo dutsen sai gashi ƙarami. A baja ce kun gani ko, sadda ina nan dutse ya girma ya tsawo ya faɗi, amma baya nan ga dutse ƙarami. Wana kusa da Abajar sai ce ya Amr bin Hisham, ni ina ganin darajar annabin nan da girman annabin nan a wajen Allah Shi yasa dutsen ya tsawo ya faɗi dan ya ba da shaidarsa. Sai Abu Jahal ce eh haka ne, to kai munafiki ne da shi a zuciyarka, da shi a zuciyarka. Sai yanzu ya fito, sai ya ɗauko igiya ta rama ya ɓaro, aka ce ta kaba, ya nannaɗe ma wuya, i shaƙe shi, idansa i furfuto, a taƙaice aka yi mutu. Magana ta je karab kunnen manzon Allah, ce ai kaji kaji abin da ya faru, wallahi da ya riƙe sai da ya kashe shi. Ya ce ai ya fahimci kana ransa kawai dai ya ki bayyanawa ne. Sai a wannan lokacin annabi ce haka ya faɗa, eh, kuma haka ya mutu, eh. Annabi ce wallahi yanzu ransa ina aljanna. Abubakar ce ran alkiyama zan nuna ma shi dan aljanna ne. Bai taɓa cewa la ilaha illallah ba, amma wanda izo da addinin sai ya ce ma dan aljanna ne, kuma aljannarsa ta bayi magana ta kare. To abu na ƙarshe shine Aba Jahal dai sai ya rasa ya ziyo annabi, sai ce mu shirya mata tuggu, sai ya sa aka yi rami ƙato mai zurfi mai zurfi. Ya ce kawai abin da a kamo annabi a saka. Sai wani ce a'a, a shirya mata dabara, tarko za a yi ya faɗa. Sai Aba Jahal ce haka za a yi. Sai ya ɗebo irin 'yan ciyawoyin nan, isa wasu 'yan karare ya ɗoɗɗora, ya kaya tabar makaroni sa. Annabi da ya to hanya, Aba Jahal sai bi ikora annabi nan ɓarin, annabi ya bi idawo nan isa ke zo. Sai da annabi izo ya hawo ta kan tabarmar, ya zo ya tsaya, Aba Jahal sai haka ike wai annabi ya faɗa. Kai, ka san miki ba kyau, wai sai annabin da ya faɗa. Ashe tuni wani dutse tun daga ƙasa ya tawo ya to ya tare manzon Allah. Ya gama danna, annabi ce wai menene ne? Sai ce a dai kawai na ji nan ɗinka da ƙwari ne, wai ƙwarin annabi. Eh, ka ji makareci, wai ƙwarin annabi yake ji. Nan ko ba haka ba ne, a so ike annabin ya faɗa. Allah ya ƙetarar da shi. Annabi yanzu suna ɗaga sai ga kan fata fito a wajen. Da suka tafi gida suna ta mamaki, yana da Aba Jahal sai taragun ya buɗe ya koma asalin ramin da suka yi. Aba Jahal bai daraba sai ya sake yi. To ka san Allah gwani ne, sarkin hikima. Da ya ta sai canja tunanin Aba Jahal. Kai Aba Jahal kawai dab da magariba sai kai wajen. Yana tafiya kawai hobo sai gashi a cikin rami ya faɗa. Shi za ka ce in za ka gina ramin mugunta, ka gina daidai kai iya gwiwarka, kar ka sake izarke maka. To wannan ta sa i faɗa. Da ya faɗa, waɗannan abokai na suka zo suka same shi, kowa da ya leƙa garin yaya, mantawa ne kawai ramin nan da muka yi mutumin ne, sai gashi na faɗa. Sai suka ɗauko igiya, da an sa igiya sai ya ƙasa, sai ce ku janye, ku janye. Ya aka yi? Wallahi in kuka zuro ta ƙasa nake. Kaga ya kamu kenan, ka san kamun Allah ba kyau. Ƙarshe suka ɗauko itace, in an sa icen sai ya ƙasa. Ƙarshe sai ce dole fa kun san sai mutum fa ya sa hannu, wai sai manzon Allah ya sa hannu a cikin sha'anin. To dama shine mai maganin abin ai. Ƙarshe dole aka aika annabi ya zo, ina zuwa ya tadda Abu Jahal a rami. Annabi sai ya kawo, to ashe danna ni din da ike yi ramin nan ne, to gashi Allah ya kama shi. Wani abu ne sai ce eh rami ne aka dan fada cikinsa, shi nake so ka taimake ni ka dan fito da ni. Sai ce to garin ya ka fada kai? Sai ce mantuwa ce kawai. Sai ce to garin ya kamanta asalin ramin wa kai wa shi? Ya kawai dai rami aka yi akan hanya. Sai annabi to in ba za a ganin gaskiya ba zan tafi. To kai aka yi wa? Eh ai dan iska ne. Eh to ai ya kamu dole sai yayi haka. Wallahi sai na Usman ice wallahi tallahi sai da ne wa annabi kuka a wajen. Sai annabi ce to kai ni mene maka? Duk wannan abun da kake ni na rasa abun da nema guda ɗaya, ba shi da abun da zai masa. Shi ba faɗa suka taɓa yi da shi ba, kawai ya zo da la ilaha illallah ne. A ƙarshe dai annabi alaihi salatu wassalam da ima wannan tambaya bai ba shi amsa ba. Sai ce to Abaja ka yadda ne annabin Allah ne. Yace to fito da ni tsandauri wai kan ƙasa tukun, tun da yanzu ai yana rami yana cikin mutuwa. Aka ɗauko igiya, sai annabi ce a'a ku ajiye igiyas. Annabi haka yi da hannunsa, ya sa hannunsa ya miƙa masa, ya ce to ka hannunka. Kai Abaja ba shi da rabo. Haka ya riƙe hannun annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, hannun annabi na dama ya riƙe haka, ya ɗago shi, ya ɗago shi, ya ɗago shi, ya ajiye shi abu ya kaɗe jikinsa. Sai ya ce da manzala gaskiya kana da ƙarfi, wani taɓa ta za ka iya ɗago da hannu ɗaya ba. Wannan kawai shine abin da ya gaya manzan Allah, kana da ƙarfi, ban taɓa zaton za ka iya ɗago da hannu guda ɗaya ba. Sai annabi ce Abaja al'aila fara, wallahi da za a tattara mutanen Makka su faɗa ramin da hannu ɗaya zan fito da su. Kaga magana ƙarshe kenan.
To saboda haka shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam annabin annabawa ne, kuma komai na manzan Allah daban ne a cikin al'umma. Komai na manzan Allah. Jibril zo ya ce, ya ma'aikin Allah, komai naka daban ne, hularka daban ce, ba irin ta kowa ba ce. Wallahi in annabi ya ɗauki tsimman hula ya sa, ta fi duk wata hula mai kyau, duk darajar hula wannan tsumman ta fita. Saboda mai akwai sirri a jikin wannan hula ta annabi, shi ya sa ta. In takalmi manzan Allah ya sa, takalmin ina da daraja. In riga isa daban rigar take, rububunta ake wannan rigar ta manzan Allah. Duk abin da annabi ya taɓa mai daraja ne. Labulan ƙofar ɗakin manzan Allah daraja ne da shi. Kai komai na annabi daraja ne da shi. Allah da ya tasi ya ce ‘ya'yanka da matanka da jikokinka daban suke da sauran al'umma. Duk darajar ka ba kai jikokin manzan Allah ba. Isa ‘yan uwa, a ƙarshe akwai ‘yan uwa suna wasu lafazuzzuka marasa kyau. Wa qul haqqa wa in kana murra. Annabi ya ce ka faɗi gaskiya ko ɗaci ce. Wa qul haqqa walau ala nafsika. Ka faɗi gaskiya ko a kanka ne, aul walidaika, ko ga iyayenka. In dai gaskiya ce, to manzo Allah ce ka faɗe ta. Shi Ahmad Tijjani, shi Ibrahim Yas, wallahi da ba annabi suka riƙe ba, abin da za mu yi da su, me za mu yi da su? Gaskiya ga ba mai aljanna a cikin su, ba mai wuta, ba mai arziki, ba mai talauci. Ko akwai? Ba mai mutuwa, mai kashewa, ba mai rayawa, akwai? Babu. Allah mu ya siffata mana kansa, ya gaya mana girmansa da darajarsa da buwayarsa, sannan ya tsamo annaba ya turo da su. Saboda haka idan wasu mutane sun shiga rigar wa'annan bayan Allah, wa'annan bayan Allah ne, muna da tarihinsu. Na san sunan mahaifiyar Shehu Tijjani, na san mahaifiyar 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 mahaifiyarsa, na san mahaifinsa har izuwa kan Hassan jikan manzon Allah. Na san Shehu Ibrahim iyayensa uwa da uba, uwa da uba, uwa da uba, na san sassalarsa. Na san garin da aka haife su, da wanda ya raɗa musu suna, da suka yi fati, ga inda aka binne su. Ha'a, in ka zo ka faɗi wani abu akan wa'annan, ka ɗauko wata magana ka ce kaza ne, mun san ƙarya kake musu. Dan mun ɗauki karatu mun karanta, ba da ka kawai muke bin su ba. In su suka fito suka ce kaza ne, ai tuni ma magana ta lalace. Amma mun duba mun ga wannan jikan Annabi Muhammadu ne. Shehu Ibrahim masoyin Annabi Muhammadu ne, ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a gunsan manzon Allah. Mun san da wannan. Amma wasu mutane zindiƙai kafirai, duk wanne wannan akadin ai kafiri ne. A hular manzon Allah fa yanzu na ce ba kamar hula ce ta kowa ba. Yanzu ka haɗa wani abu na shashin Annabi Muhammadu da Shehu Ibrahim, ka haɗa shi da Shehu Tijjani, ka haɗa shi da Sidi Abdulkadir, ai tafiya ta kai tafiya. Annabi ne fa Muhammadu, kuma annabin ma na annabawan Allah. Duk wani annabin Allah yanzu in na ɗauko annabi wani ina gaya ma daraja, sai ka ce baka masa. To duk an tattare su gaba ɗaya ba su kai kadarin Annabi Muhammadu na bakwai ba. To su kuma wa'ancan an haɗa su gaba ɗaya ba su kai sabon manzon Allah ba. Shehu Tijjani haka ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, da aka ce shehi, wai kai da sabon manzon Allah ya kuke wajen daraja? Sai ce subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi har sau uku. Sai ce wallahi ƙorai yaƙin dawakan manzon Allah, wanda Allah ya ce wal adiyati dhabahan, fal muriyati qadhan, fal mugirati subhan, fa asarna bihi naqan, fa saqanna bihi jam'an. Wa'annan Allah ce ya rantse da wato kofatan dawakan sabon manzan Allah sai da suke haka, falmuriyati qadahan, lokacin da suke kyasta wuta da kofatan su, wai shine falmuriyati qadahan. Ka san suna haka in za a yi yaki. To Allah da wannan abun ya rantse. To Shehu Tijani ce wannan kuwar take tashi ai tafi mu daraja a gun Allah. To fa shi kuma Shehu Ibrahim fa an kasa Shehu Ahmad Tijani 10 bai ɗauki gida ɗaya ba. To wancan ya wannan, kai ya zaka ce wannan? To yana da kyau yan uwa a kiyaye. Baya yiwuwa shi kadarin Annabi Muhammadu ba a taba shi, baya tabuwa shi ai. Ba wata hadara ma da ta yadda ka taka kadarin Annabi. Yanzu in kana so Allah ya daga ka, riƙe Annabi. Shehu Ibrahim da Allah ya daga shi, wa ya riƙe? Manzan Allah ya riƙe. Da Allah ya tashi daga shi a Najeriya, ka ga me kai a duniya ma yanzu ba mai jama'a sa, ko akwai?
Babu, sai ka je maulidin san za a taro za ka san me jama'a ne. To su 'yan iska ne kawai. Yanzu suka fito suke so su sa wa'annan bayan Allah su baƙin jini, kuma tunda mu mun san ba su suka faɗa ba, muna da littattafansu, mun ga irin gudunmawar da suka yi. Duk gun maulidi ka je za ka ji ana karanta diwanin Shehu Ibrahim. Mu ba mu ga daga farkonsa har ƙarshe, ba mu ga inda ya taɓa wani abu ba in ba ƙadarin annabi ba. Kullum faɗar girman annabi iki, faɗar darajar annabi iki. A'a, in a zaune ike ya taɓa towa Shehu Naziri ya towa kaɗansa, wani yaro gilma sharifi ne, ƙarami ne, Shehu Naziri ya girme shi, sai ce kai Naziru da baya, wannan ya fi ka. Ice baba yaro ne, ce to ya fi babanka ne.
Allah ƙara lafiya.
Magana ba ta ƙare ba, saboda me ya gaya maka? Jinin manzon Allah ne, sharifi ne. Sai ce da shi ya kai sunanka? Sai ya ce Muhammadu Nazibi. Ce subhanallahi. Sai ya cire rawanin kansa Shehu Ibrahim, sai ya naɗa yaron, ya cire rigarsa babba ya ajiye gu ɗaya, ya ɗau ya ciki ya ɗora yaron, ya ɗauki babban ya ɗora masa, zai ja wando in Abubakar Sirrin bai shi ai ya ce wallahi zan iya bashi kaina dan kadarin Annabi Muhammadu. To su tafiya su kai akan Annabi, kai kuma ka zo ka rakito wata magana haka kawai, haka kawai. Kuma ai zindiƙanci ne ma wannan, shi ake cewa zindiki. Zindiki shine irin tsohon tsohon jahilin nan na kafirai. To an magana jahilci ce wannan. Ya wannan ya riƙe annabi, kuma kai ka zo kai wata magana a kansa kawai dan ka jona ma wani abu. Dama ga miƙiya na ratata, so suke wani abu kankane ya faru ai ta kaza kaza. Wannan musulmin kirki baya wannan. Ai musulmi baya so iga wani abu ya annabi sai ya ce al muslim lil muslim kal bunyan yashayyidu ba'dahu ba'da. Manzo Allah sai ya ce musulmi da musulmi kamar gini ne, shashi ina ƙarfafa shashi. In aka ɗora ɗaya, biyu, uku, huɗu, aka jera azara, sai a zuba ƙasa ya ɗauka. Amma aka tura can aka tura nan, kaga yanda zai ɗauka. To haka ake son musulmi ya zama, da ya ji wani abu na korafi na musulunci ya kama harshen sa ya ta addu'a, Allah ya dinke baraka, Allah ya kaza, bara gurbin ciki, Allah ya warga za su yi lalata lamarin su ya fitar da su guda. Ai dama haka ake irin wannan addu'ar. Saboda haka ina da kyau yan uwa waɗanda suke irin wannan lafazi, wallahi al'azimu su bari, suna shiga su taka Allah, su keta daraja Allah, ana jin su. Kuma in gaskiya ta zo dole sai an faɗe ta. Ni da ma na ake bata da ni, in ji an yi abu ga shi ƙarara ga gaskiya, ka kauce mata ka tafi kan ƙarya, wannan ai bai ba. Daga yanzu duk girman malami kowane iri ne shi, ko farin gemu ne da shi taskan tsufa, ko mai baki baki da fari fari, ko mai baki zalla, da ya fito ya magana cikin mun a ce ƙarya kake yi, magana ta ƙare. Mutane sun waye, kowa da irin ilimin da Allah ya bashi. Annabi ya gaya mana, na sha faɗa a Isra'i, ya gaya mana siffofin Allah na wahadaniya, ko bai gaya mana ba? Allah ya ce ba shi da farko, haka ne ko? Ya ƙago kowa. In ka fito ka ce kai Allah, wani Abdulwahab Sha'arani, kowa ya san shi babban malami ne. Abdulwahab Sha'arani, wani mutum ya zo duba shi, arifi ne. Salamu alaikum, ice amin. Waye? Sai ce Allah ne. Sai ce aka zabta, ƙarya kake yi. Sai ce Annabi Muhammad. Sai ce ƙarya kake yi. Shaidan ne. Ce yawwa, kai shaidan ne. Ice wallahi da wasu mutane a nan wajena suka ce da ka faɗi wannan, wallahi sai mun kashe ka. Shaidu ne kawai ban da su. Kuma duba da ka zo ya kakka ƙara so, Allah wadaranka, Allah ya lalata lamarinka.
Subhanallah.
Shi arifin ne yake gaya wancan muridin haka da izo. Shi sa wasu muridan su suke tankaɗa malamin har ikiji ya ki gani, yana kallon ɓarnas, ga ɓarnar yana kallo, sai ya ƙyale ta. Kuma ta rinka faruwa fa, ya san wannan abun nan gaba barna za ta zama. Shi sa wallahi ni na gode wa Allah, ba alfahari ba. In ka je ni ɗaya za ka tadda ni, duk inda zan ni ɗaya ne wallahi. To an ka je guna ma in baka san ba za ka ce ni ba ne. Ni kaɗai nake zama a sorona. Da ka zo ka zauna ka gama abin da za ka ce to ka tafi gida, ka je ka yi aiki ko mahaifiya ko kai sana'a. Ni ma ina yi.
Gaskiya ne.
Saboda yin wannan ɗin ta ɗauro, in na bari aka taru a je a tunkuɗa ni, girman kai in shige ni, in zo duk in lalata lamari na gabaki ɗaya. Abin da yake faruwa kenan. To kaga ina da kyau wallahi malamai su tsaya su yi nazarin wani abubuwa. Allah ya gaya mana bai da farko, ya farar da kowa a farko, bai da ƙarshe, zai ga ƙarshen kowa. Ice ya ƙago Adam,